وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai na wannan majalisi mai albarka, wannan masallaci da sauran al'umma da suka taho daga ko'ina don jin wannan tafsiri, ina farawa da gaisuwan addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddara mana ziyara ga wannan majalisi mai albarka a wannan yammaci na azumin Ramadan 22, hijirar manzon Allah shekara 1445. Ina fata yadda wannan babban malami namu Sheikh Lawan Abubakar yake gabatar da wannan tafsiri tare da sauran mahalarta, ina addu'a Allah shi ƙara mishi jagora ya sanya albarka da yawa. Kuma dole in jinjina wa Sheikh Hussein Zakariya, wanda shine asalin wanda ke gabatar da tafsiri a wannan wuri mai albarka, irin gwagwarmaya da ƙoƙari da ya yi na riƙe wannan majalisi shekara da shekaru yana gabatar da tafsiri a wannan masallaci mai albarka, ce tun kafin a sake ginin masallacin har zuwa kasancewar ta wannan lokaci shi ke gabatarwa. Kasancewar ɗabi'a ce mai kyau da wannan ƙungiya mai albarka ta ɗauko na sanya maluma daban-daban wani lokaci domin a samu ƙaruwa da fa'idantuwa da irin hikimomi da ilimi da Allah ya ba wa wasu daga cikin maluma, ba wai don waɗanda muke da su ba za su iya gamsarwa ko isar da saƙon da muke da shi suke ake so a isar ba, sai dai don kawai wata hikima da Allah ya ba wannan ƙungiya na tsare-tsaren wa'azi. Yau wannan malami yana wannan wuri, wannan na wancan wuri, sai ga an samu canji tanawu kamar da yake bayani yanzu, an samu ci gaba, an samu nasarori. Duk wanda ke bibiyar mu a wannan ƙungiya kamar shekaru 35, 40 a baya, idan ana wa'azuzzuka akan je a yi wa'azi na ƙasa a haɗu duk maluma a cikin gari guda. Amma yanzu Allah madaukakin sarki ya ba mu wani fikira cewa idan za a yi wa'azin ƙasa za mu je Abuja misali, za a shigo gari tun ranar Alhamis, Juma'a mu sanya dukkan malamai akan masallatan Juma'a da ke Abuja da yankinta. Kenan wa'azin ba kawai a Abuja za a yi ba, har Gwagwalada, har sauran area council da suke nan, duk inda muke da masallacin Juma'a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, wanda mun yi rijista ya zuwa yanzu akwai masallatan Juma'a saboda 10,000. Akwai kuma masallatai na kamsu salawat wanda ake sallah sau biyar a rana sama da 70,000, wanda duk suke ƙoƙarin tsayawa a karantar da mutane ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka. To idan aka ɗauki maluma aka ce an shigo jiha guda an raba masallatai, malamai kana iya samun malamai 200, 300 sun iya zuwa masallatai daban-daban sun isar da saƙo a cikin wayannan kwanaki. Sannan tsakanin magrib da isha a duk masallaci a yi program da za a karantar da mutane. Sannan washe gari da safe a yi wa mata wa'azi a wurare daban-daban. Sannan in dare ya yi a sake dawowa headquarters, duk malaman da suka je ƙauyuka da local government a zo a haɗu a yi taujihin su, a nuna musu abin da ya kamata a yi, a zaɓi waɗansu maluma kuma su aiki da saƙonni. Irin wannan canji ne gagarumi da aka samu na ci gaba. Ba kawai an tsaya a birane ake wa'azin ba, ana shiga ƙauyuka, local government, har inda ba ma hukuma za ka samu al'umman mu suna nan ana isa da sako na Allah subhanahu wataala. Irin wannan structure da wannan ƙungiya Allah ya taimake mu ya azurta mu, abu ne wanda kowanne daga cikin musulmi ahlus sunna zai yi murna ya farin ciki.
Domin babu inda za ka je ka samu ana karantar da mutane abin da Allah yake so a karantar, ƙala Allah ƙala Rasulullah, irin waɗannan majalis na ilimi na karantarwa. Akwai wasu mutane wanda in sun zauna suna karantarwa, ƙoƙari suke su nuna mutane girmansu da ainihin wato waliyansu da waɗansu shehinansu, a kalli girmansu, a kalli darajarsu. Amma duk inda majalis na Ahlus Sunna suke, ƙoƙari suke su gwada maka matsayin Allah da matsayin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a shi. Qul innama unzirukum bil wahyi, kenan a muku wa'azi da wahayi, wahayin nan na Alqur'ani, wahayi na sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alqur'ani ya gwada mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ana da kyakkyawan koyi wurin rayuwar manzon Allah. Yaya manzon Allah ya sallah, mu yi sallah irin na manzon Allah, shine ma'anar Ahlus sunna. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Yaya manzon Allah yayi aikin haji, kudu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku a wurin manzon Allah. Saboda haka Ahlus sunna ƙoƙari suke yi su ƙara kusantar da kai ga Allah da manzansa, ba wai ka ga girman su, ba wai ka ga tunanin. Shi yasa in an taɓa su ba mai ƙoƙarin ya tsaya don ya kare wani malami. A'a, in kana so ka ga kushin Ahlus sunna, a taɓa matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole su tashi su ga cewa sun ba da wannan kariya. To irin wannan karantarwa, duk mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da samun kansa ƙarƙashin irin wannan wurare, to ya ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka da yawa daga cikin al'umma suna ƙara samun ci gaba da canjawa da ƙara kusanta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, rayuwarsu ya canja. Sannan Allah ya mana tagomashi da kuma wasa'il daban-daban na da'awa. Tunda Allah ya kawo mu shugabanci yau sama da shekara 10 ko 10, daga nan muka asasa Sunna TV tare da haɗin gwiwa na ɗan uwa Dipute Sale. Yau Sunna TV nan har ma mun mata take sunna daga gidan kowa. Duk inda ka samu za ka samu ana karantar da mutane daga irin wannan mimbari, wannan karantarwa. Yanzu akwai wanda da ba shi da alaƙa da Ahlus sunna, bai san ba menene ƙungiyar Izala ke ciki ba, amma ta hanyar wannan kafa ya soma fahimtar menene manufar wannan al'umma. Muka zo muka yi Manara TV, ita ma tana isar da saƙo yadda ya kamata. Allah ya taimake mu, ƙarƙashin wannan akwai su Wisa da Hausa TV, a Sunna TV akwai Kano, akwai kuma Sunna TV ɗin. Duk dai ta ko'ina akwai hanyar da ake isar da saƙo da harshen da za ka iya ganewa. Da haka ya ku al'umma, babu abin da muke nema kamar ci gaba da ba da haɗin kai da addu'o'i wa waɗannan jagorori, waɗannan maluma, ƙoƙarin da suke yi wurin karantar da al'umma. Yau a ƙasar nan an shigo wani zamani kafin Ramadan an shiga wahala, ƙasa tattalin arziki na nema ya ma shiga cikin wani hali, tsaro gashi nan, amma al'umman nan maluma suka yi ta kira ga mawadata, za mu shiga watan azumin Ramadan, Allah yana son a taimaka. Qur'ani ya ce fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masgaba yatiman za maqarba aw miskinan za maqarba, a tallafa wa marayu, a tallafa wa masu rauni. Da yawa daga cikin mawadata sun ansa irin wannan kira, an yi ta sadaka cikin ƙasa. Saboda haka irin wannan sakamakon wa'azi ne. Akwai masu ganin cewa bai kamata ma a ce waɗansu sun tafi umra a irin wannan lokaci ba, saboda ana cikin yunwa, ana cikin wahala. Amma duk da kafin mutum ya tafi umran sai da ya tanadi, ya yi sadaka, ya yi abin da duk zai iya yi, ba ka hana shi kuma zuwa ya yi ibadarsa tun da Allah ya ba shi hali. Kenan ya yi abin da ya kamata a gida, kuma ya je tsakaninsa da Ubangiji ya yi ibada gwargwaron hali. Don haka wannan sakamakon karantarwa ne. Al'ummarmu da yawa da sallah ma ba a kula da shi ba. Yau in ka shiga masallatai za ka samu masallatan a ciki ana sallah, kai ka ce kana Maka ko kana Madina, yadda ake gyara masallaci. Wannan sakamakon karantarwar da Ahlus sunna suke ta ƙoƙarin sanya wa mutane ƙaunar Allah, ƙaunar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Saboda haka muna addu'a wannan ƙungiya Allah ya ƙara mata albarka, wannan tafiya Allah ya ƙara sanya wa abin albarka, Allah shi ba mu ikon yin aiki da abin da ake karantarwa. Sai dai malaman su ma ba ma'asumai ba ne, ana iya ganin su da kuskure, sai a ba su uzuri. Duk lokacin da ka tsaya kana yi wa shugabanka, kana yi wa shugabanninka, malumanka addu'a, Allah ya ƙara musu himma da nutsuwa da ƙoƙarin aiki da abin da suke karantarwa, To in kana musu addu'an, kai ma sai Allah ya sanya mala'ika ya ce walaka bi mithli, abinda kake nema wa wani ko kake wa shugabanninka, kai ma Allah ya maka. Shi yasa yi wa shugabanni addu'a wajibi. Kada ka ɗauka wani keta za ka yi kanka ko kuma ayan da mishi addu'a kamar na taimake shi. In ka ɗauki ƙasar Saudi Arabia, ina da wahala neman ya hau huɗu ba har ya gama bai yi wa ƙasarsa da shugabanninsu addu'a. Amma ƙwaƙwalwar tunanin waɗansu daga cikin al'ummar, idan da malami zai tashi yanzu ya yi wa gwamnati addu'a, ya yi wa shugabanni addu'a, sai ya ɗauka wani abu aka bashi. Alhali kai kana son ka zauna lafiya a ƙasarka, shugabanka kuma kana son ya zamanto da kirki. Fudail ibn Iyad cikin magabata mutum ne jarumi na ƙwarai cikin maluma madagarta. In ka ɗauki tarihinsa, kafin ya zamanto mutumin kirki ɗan ta'adda ne, yana tare hanya. Ya ce aya ɗaya ta Ƙur'ani mai girma ya canja shi, aya guda. Kenan wa'azi na iya canja mutum ɗan ta'adda ya zai da shi mutumin kirki, kuma a sahu na gaba wurin canja sauran al'umma. Yanzu da za ka je wurin likita ya auna ka, ya ce hawan jini, sai ya baka maganin hawan jini. Jinin na karuwa bai sauka ba. Kai ka san da yake damun ka, wani kila damuwa na cikin zuciya, wani abu ya same ka wanda likita duk da ya ba da magani ba za ka warke. Amma da za ka ji wa'azi akan wannan ɗabi'a, girman kai ko hasada ko wani ƙyashi ko wani damuwa, aka yi maka wa'azi sai ka ji jinin ya sauka, ka samu lafiya, saboda an daɗaɗa ma. Akwai wani ba zai iya kwanciya ba sai ya sha ƙwaya sannan ya, saboda shi kaɗai san damuwarsa. Wani babban mutum a ƙasar yana gaya ni ce ya kasa bacci. Na ce me hana ka bacci? Ya ce wallahi balance ɗinsa kawai aka nuna mishi sai ya gane ya shiga tashin hankali. Na ce nawa ne balance ɗin? Ya ce ba zai faɗa ba. Ƙarshe dai muna raha sai ya ce wallahi da ya ga account ɗinsa yana rabin naira miliyan 100 sai ya shiga tashin hankali. Naira nawa? Miliyan 100. Yana ganin talauci ya so makama shi. Na ce to kaga akwai rashin gode wa Allah. Akwai wanda tun da zo duniya bai taɓa riƙe naira miliyan 1 ba, ba miliyan 1 ba. Akwai wanda in ka bashi naira 100,000 tashin hankali ya same shi. A ƙasar nan akwai wanda na sani bai taɓa riƙe naira 10,000 ba. Wani ɗan uwansa ya mishi hanya, shekaru ya kai 30 ko fiye da haka, a lokacin aka yi mishi hanya ya samu miliyan 1. Ya je banki za a ba shi miliyan 1. Manajan banki ya ce to yanzu ya kake so, kana da akawun? Ce shi tun da yake bai taɓa buɗe akawun. To ya za a yi? Ce miliyan 1 ba zai tafi a wannan lokacin. Ya ce amma manajan to zo in je nuna maka yadda kuɗin ka yake. Aka tara miliyan 1 a strong room, aka buɗe, aka ɗauke shi, aka leƙa, ya gani. Tun lokacin kun ga ba a yi 1000 notes ba, ba su tun a wancan lokaci masu denomination ƙanana. Ya ga kuɗi a jere, to wannan gaba ɗaya daga nan zuwa can su ne miliyan 1 kuɗin da kenan. Ya ce nawa ne? Ya ce miliyan ce. Da ya fito sai ya riƙa nawa? Miliyan, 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 miliyan. Kun sa abin da ya faru? Da haka kwakwalwar ta tafi. Ya taɓa gani. Ƙarshe wannan shine sanadiyyar mutuwarsa. Akwai wasu cikin bayan Allah wanda Allah ya ce, manzo Allah ya ce da Allah zai azurta su, dalilin azurtawa sai su kama cewa Allah. Akwai waɗansu kuma Allah ya ga arziki shine alkhairi gare su, za su iya ci gaba da bautan Allah, sai Allah ya ba su haka. Saboda haka dukiya da ka gani, Allah madaukakin sarki ya bayar ne kawai don mu jarraba ku ji Allah. Linabluwa ayyukum ahsanu amala, waye da aiki da ƙwarai. Don haka sai kenan cikin magabata Fudail ibn Iyad mutumin kirki ne, amma kafin ya zama mutumin kirki dan fashi da makami. Sai Allah ya sanya min sha'awar wata baiwar Allah, yana ƙoƙarin binta. Garin hawa ya bita sai ya ji wani na karatun Alqur'ani, alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala. Yanzu ma da ya karanta mana wannan aya. Wannan aya da ya ji Allah na cewa shin lokaci bai yi ba ne ga masu imani zukatansu ya samu nutsuwa da Alƙur'ani, su tuba, su gyara ayyukansu? Kawai sai ji zuciyarsa ya kama tafarfasa, yana ce wallahi lokaci yayi, wallahi Allah na tuba, Allah na tuba. A sai ga wata tawaga can kuma ita ma ta shirya za ta tashi ta yi tafiya irin karaban da ake tafiya a wancan zamani, amma tsoronsu shine Fudail yana hanya, in mun tashi zai tare mana hanya ya ƙwace mana duk dukiyoyi. Saboda haka ana ce yanzu ya fito, a yanzu bai fito ba, a mu kwana lokaci. Alam ya ani lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Lokaci bai yi ba ga mai imani zuciyarsa ya nutsu da Alqur'ani, ya tuba, ya koma zuwa ga Allah. Yace yanzu ni ba ke wannan tanadi, to ya Allah daga yau na tuba. Tun daga ranar ya tuba, ya zama mutumin kirki, ya koma Makka, ya zama bawan Allah, ya koma karatun addini, har ya zama to abin misali. Sai a kira shi a ce Imam Fudail ya ce yanzu za a ba da magana ne akan abin da zai zama to alkhairi ga al'umma. Yana cewa da ina da wata kalma guda na addu'a da in na yi Allah zai karɓa, ya ce ba zan yi wa kaina ba, sai in yi wa shugabana, in ce ya Allah ka shiryi shugabana, domin idan na samu shugaba na ƙwarai, aminal bilad wal ibad, ƙasata ta zauna lafiya, bayan Allah sun zauna lafiya. A sai in kana yi wa shugabanka addu'a, ba wai shi kake yi wa ba, kanka kake yi wa. In ya lalace ka tsine mishi albarka, tsinewa zai komo kanka har yanzu, domin sai kai ta tsinewan, shi ba ruwansa, yana cikin kwanciyar hankalinsa, yana gani yana samun mulkinsa, yana kaza, yana kaza, bai damu ba. In an gama ba EFCC ba ko hai ko saboda EFCC za ka je a kai shi, baya zama mishi wani aya. To a sai in kai addu'ar Allah ya shirya da shi, Allah ka sanya miki tausayi, Allah ka yi amfani da shi, tattalin arzikin mu ya Allah ka farfado, ya Allah yadda ake zubar da jinin mu ake mana kaza, ran mumini guda ɗaya tak ya fi ɗakin Ka'aba daraja a wurin Allah. Manzon Allah ya kalli ɗakin Ka'aba ce kina da girma da daraja da kima, amma mumini guda ɗaya tak ya fi ki daraja a wurin Allah. Kai addu'a Allah ya sa dalilin shugaba ya shirya, Allah ya tsare mana jinanenmu da ake zubarwa. Muna da buƙata ko ba mu da buƙata? Muna buƙata. Kuma manzo Allah ya ce in sun yi muku kaza ku yi haƙuri, in kun yi kaza ku yi haƙuri, in kun yi haƙuri lokaci na zuwa sai Allah ya hutar da ku su. Ku ta addu'a. Saboda haka ƙasar ka na buƙatar addu'a, kai ma kana buƙatar addu'a, ƴaƴanka na buƙatar addu'a, sai an samu shugabanci da ƙwarai. Yau ƙasar nan muna da population more than 200 million. Idan aka ce Najeriya ta watse, wace ƙasa ce take iya ɗaukar? Babu ta. A sai shi yasa ita kanta gwamnati dole ta ji tsoron Allah, ta yi abin da za ta iya na adalci don riƙe al'ummarta, don a zauna lafiya. Shugabancin ka yi albarka shine al'umma zamanto cikin walwala. Kowane shugaba zai zo gaban Allah a ɗaure, ba abin da zai kwance shi sai adalcinsa. Ya ji tsoron Allah, amana aka ba shi, ya ɗauki Alƙur'ani ya rantsu. Ballantana ma a ce gwamnatin mu irin ta yau wanda da addini kusan ta zo. So dole ka ji tsoron Allah, ta yi abin da ya kamata. In ta yi abu mara kyau, da za a yi wani abu mummuna a wannan gwamnati, za ta to Muslim Muslim za a mana izini da shi. A sai su ya kamata su ji tsoron Allah, kada su yadda a yi wa musulmi gori saboda sun yi abu mara kyau, saboda musulunci da musulmi sun musu gata. Da ba a samu wannan kujera ba, da musulunci da musulmi na shan gori. Amma da Allah ya ba mu, to ya kamata mu gode wa Allah. Su kuma su ji tsoron Allah, su yi abin da ya kamata, su cire mana kitse a wuta. Mu kuma mu taya su da addu'a, ya Allah ka san inda muka zaɓe su, ya Allah ka sa a ji kunya, Allah ka sa ka gama lafiya, Allah ka shirye da su, Allah ka yi kaza. In kai wannan ka sauke abin da ke kanka. Kuma in sun zama na ƙwarai, kai ka ci riba, su sun ci riba, baka faɗi. Saboda haka yi wa wani addu'a yayin da kake mishi, kai ma sai Allah ya sa a maka addu'a, kuma ba sai an biya ba, ba sai a ce to za a yi addu'a to a kawo kuɗi ba. A'a, ai addu'an ma ibada. Shi yasa Allah ya ce qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ba don addu'a kuma da Allah ba ruwan. Kuma innal ladina menene Allah madaukakin sarki yana ce innal ladina yastakbiruna ko an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhir. Masu girman kai ba su addu'a, za su shiga wutar jahannama suna kaskanta. Dole addu'ar ibada, addu'a wa mukhul ibada, addu'a wajibi ne.
Saboda haka ya koyan uwa, irin wannan majalisi zai ƙara kusantar da kai da Ubangiji, ya ƙara sanya maka nutsuwa. To idan muka gama Ramadan, bayan Ramadan wani riba, wani tsaraba muka samu? Yanzu ga muna duk cikin masallaci, ga karatu muna ɗiba. Shi malami mai fassara da mai jan baki da masu sauraro, dukkanin mu bayan Allah, al'alim wal muta'allim sharikani fil khair, suna tare a cikin lada. Ni ma in yi ƙoƙari in yi aiki da abin da ke karantarwa, kuma da na karantar da ku, ku yi ƙoƙari ku yi aiki da shi, sai in samu lada. To ana ganewa Ramadan darasin da ka samu a ciki babba shine kada ya zama a Ramadan kawai kake bautan Allah, bayan an gama Ramadan shikenan kuma a koma sharholiya. A'a, malamai suka ce ana gane cewa ibadan da kai a Ramadan Allah ya karɓa shine bayan Ramadan ka zama mutumin kirki, ka biyo da ayyuka na ƙwarai. Ana gane cewa ba ka yi gaman katar ba, wane alama ya nuna Allah bai karɓi ibadarsa ba, an gama Ramadan ya koma ya zama to tantirin shedani, abinda da baya yi ko abinda da yake yi mummuna yanzu kuma ya ci gaba da, ko abinda da ba a san shi da shi ba yanzu kuma a gan shi ya koma ya zama ba mutumin kirki, alama ya nuna ibadarsa ta. Shi yasa sabon manzon Allah in an gama Ramadan sai sun yi wata 6 suna ce, ya Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana ibadar da muka yi cikin Ramadan. Kar ka yi tinkawo kayi sallar dare, kayi tarawih, kayi tahajjud, kayi azumi, kayi sadaka, kayi kaza. A'a, bayan Allah na ƙwarai su ne wallazina idza yutuna ma atau wa qulubuhum wajila. Sun yi abin da suka yi amma zukatansu na cikin jin tsoro ko Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Yutuna ma atau. Kenan baka da garanti ko an karɓa ko ba karɓa ba. Shi yasa kai ta rarrashin Ubangiji dan ya karɓa. A ai alhamdulillah na yi kaza. A'a, eh alhamdulillah, amma Allah rabbana taqabbal minna, Allah ka amsa mana, domin ai ya cancanci a bauta mishi saboda shi ya halice ka. Saboda haka don ka yi bautan kuma ba za ka yi wa Allah gode ba. Saboda haka wajibi ne mu tararrashin Ubangiji Allah ya karɓa mana. To abin da za mu samu na tsaraba Ramadan shine mu ƙara zama mutanen kirki bayan Ramadan. Sahabbai sai sun yi wata 6 suna roƙon Allah ya karɓa, bayan wata 6 kuma sun ce ya Allah ka nuna mana Ramadan na gaba. Kenan addu'a su sau biyu a shekara. Na farko Allah ya karɓa, na biyu ya nuna musu na gaba. To mu ma Allah ya karɓa, Allah ya maimaita mana maimaita mai yawa. Ina fata Sheikh Lawal Abubakar Allah ya saka da alkhairi. Shi yasa lokacin da kwamitin masallaci suka rubuto cewa suna buƙatar za a turo shi, already Malam ya kamata yana Kano zai tafsirinsa, kuma ya taɓa mana nan Area 11 wani shekara. Ni na san himmarsa, mun ma tura shi Adamawa yayi, ya ce Niger, babu inda ba, duk inda aka tura shi kuma daga baya sai an Lagos ma haka mun tura shi. Bawan Allah wanda Allah madaukakin sarki ya mishi baiwa mai yawa, duk wanda yake sauraron karatunsa yana iya tunawa da Malam Jafar, Allah jikansa. Saboda haka usulun su iri guda. Don haka wani irin nasara ce shi Matawallen Adamawa kwanan da ina cikin wanda nake girmamawa ƙwarai da gaske, ina ɗaukar sa a matsayin uba wa. Shi yasa da ya kira ya ce muna da buƙatar Malam Abubakar. Na ce na san Malam Abubakar tsadansa, na san inda ko ina ake neman sa, amma tun da ka ba, amma yaya Sheikh Hussein Zakariya yake tare muka haɗu muka shawara. Na ce to in dai tare kuka yi shawarar Sheikh Hussein Zakariya to ni ma na amince, amma in Sheikh Hussein Zakariya ba ya cikin ba ya ce wallahi ya ce. Saboda haka alhamdulillah muka yi haka. Kuma shi kansa malam bayan an yi posting an yi komai, na kira shi bai wuce kwana 2 ba ko 3 kafin Ramadan. Na ce Sheikh muna da buƙatar ka zo Abuja. Ya ce shugaba duk inda ka tura ni zan je. Saboda haka muna mishi godiya da irin wannan da'a da irin wannan biyayya. Ina fata Allah ya ƙara sa albarka, Allah ya ƙara mishi jagora, ya ƙara sanya albarka mai yawa cikin wannan darasi, cikin wannan karantarwa. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya yawaita mana ire-iren su a cikin wannan al'umma tamu. Allah ya ba da ladan wannan aiki kuma da ku tsaya ku karɓe shi aka ba